Wallahi ba na zuwa ko'ina, ni za a kai boarding inda aka ce akwai aljanu da mayu? Wayyo na shiga uku na lalace. Ai tun a daren na birkita mata lissafi har gari ya waye ihu da kuka nake. Na ƙi wanka na ƙi cin abinci da ƙyar na yi sallah. Fita ne zuwa cikin gida na samu mama tana abin karyawa na zube a kicin ɗin ina kuka na ce, "Mama, ki cece ni za su kai ni boarding wallahi ba na so kuma na rantse zan yi karatu sosai ba zan kuma ƙiriniya ba." Ɗago na Hafsat ta ita ma tana kuka don ita so na take yi. Fitowa mama ta ce, "Hafsat, Hafsat ta ƙarasa aikin." Rarrashi na ta shiga yi amma ji nake yi kamar tana sheƙa min ruwan zafi. Miƙewa ne na fita da gudu gurin dabbobina na je na kama uwar garke ina kuka na ce, "Uwar garke sun shiga tsakanina da ku wallahi. Raba mu za su yi, ku taimake ni kar su tafi da ni." Cak na ji an yi sama da ni. Ƙamshin turaren shi na ji na fahimci Mahir ne. Hantsulawa ne na dira ina gurnani idanuna sun yi wani irin ja. Zai riƙo hannuna na ce, "Don't dare touch me." Sake matsowa yana kallon cikin idanuna ni ma cikin nashi na kalla. Na daka mishi tsawa, "Kar ka taɓa ni. Na ce na tsane ka. Ba na son ganin ka. Ya Mahir, me na maka za ka raba ni da farin ciki na? Me yasa ba ka wa kowa abin da kake min dan ni ba 'yar uwarka ba ce? Ai dama ba sai kun kore ni ba. Tun da haka Umma ya Najib ta ce min tsinta ta ya Dikko ta yi. Mama Hajiya ma ta ce ni ba danginsu ba ce. Na fita a rayuwarku, to zan fita, ba sai ka kai ni boarding ba." Riƙo hannuna ya yi bai kalle ni ba ya ja ni har gurin Yadikko ya ce, "Najib yana shiryawa, ta yi wanka ta karya." Saka kai ya zai fita na ce, "Ya Mahir, Allah sai ya." Buhu na ji Yadikko ta kai min duka a bakina. A razana na juya ina kallon ta na fashe da kuka na ce, "Ya Dikko, baki taɓa duka na ba fa. Ni ce Aisharki, ‘yarki fa. Ya Dikko, kin ga yadda kika fasa min baki ke da ba kya son ko ƙuda ya sauka a jikina? To shikenan kina son na tafi makarantar ne?" Kau da kanta tai ta ce, "I. Shikenan ya Dikko zan tafi, amma ki faɗa mishi ba zan yi karatun ba." Yana tsaye bai ce cikanki ba ya fita. Wanka ta yi min da kanta sannan na fito na samu har ta shirya min kayana. Abin karyawa ta bani a baki har ya Najib ya shigo da ke yanzu ba ma wani ɗasawa tsakaninmu da umman shi. Ta min zagin ƙare dangi a kan shi ni kuma ina da zuciya da kafiya shi yasa na fita harkar shi. Fita da kayana na shirya tsaf cikin uniform. Mama da Abban Bauchi suka fito amma ya Dikko ta ki fitowa juyawa ne na kalli ƙofar gidanta bata fito ba. Shiga mota ne na kwanta tare da kifa kaina a kujerar. Sai Hafsa da ta shigo kuka nake sosai kamar raina zai fita. Ina ji ina gani suka fitar da ni zuwa Kafin Madaki. Tafiyar mintuna 45 ya kai mu har makarantar. Har ofishin shugaban makaranta aka kai ni daga nan aka nemi matron aka bata ni da kayana. Rarrashi da nasiha suka min fushi ne da su don na san abin da suka min haɗin baki ne. Ban yi musu sallama ba na juya ne tafiya ta na bayan matron. Jikinsu ya yi matuƙar sanyi don sun san ban cika fushi ba amma yau na yi fushi. Daga hostel ajinmu aka kai ni na zauna. Malamin da ke maths ya ce, "Tashi ki gabatar mana da kanki." Miƙewa ne cikin dasasshiyar murya na ce, "Am Aishatu Imran Gumau." "From which school?" Ya jefa min tambaya. Dolphin Maria College." Jinjina kan shi sannan ya ce na zauna ya ci gaba da koyarwar shi. Ko da aka yi 9 ban fita ba ina zaune sai ga saƙo wai ana kiran Aishatu Imran Gumau. Miƙewa ne na fita ina tunanin waye ne kuma. Ina isa na ji ƙamshin turaren Arab perfume a hankali na isa gurin cikin rawar murya na ce, "Ga ni." Juyowa yana kallo na murmushi ya zauna ya ce, "Kin yi kuka da yawa, kina son ni ma na yi kuka ne?" Ƙwalla ne suka sake zubo min daga idanuna na ɗago kaina ina kallon shi na ce, "Kai waye?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Nadim Hamza. Za ki iya kira na da ya Nadim. Me yasa kike kuka?" Sabida ya tsane ni yasa aka kawo ni boarding. Ya sa ya Dikko ta yi fushi da ni kalli yadda ta fasa min bakina. Ni ma na tsane shi ba na son shi kuma ba zan yi karatun ba wallahi. Ware dara-daran idanun shi ya cikin mamaki ya ce, "Waye aka yi mana yankan ƙauna? Waye banda ya Mahir? Gashi ya raba ni da awakaina." Ɓata fuska ya yi irin tawa kamar zai fasa kuka ya ce, "Gaskiya bai kyauta ba. Da ma ni abokin shi ne Daga yau na daina abota. Dama ni abokin shi ne, daga yau na daina abota da shi. Kuma batun ƙin ba za ki yi karatu ba bai taso ba. In dai kina so mu zama abokai to ki yi karatu, duk weekend zan zo duba ki. Yanzu ma zan tafi wani gurin ya faɗa min ya Najib ya kawo ki makaranta. Shi ne na zo duba ki. Kin ji kuma na miki alƙawarin ba zan taɓa barin ki ki yi kuka ba. Duk abin da aka miki idan na zo ki faɗa min Aisha. Gyaɗa kaina na duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi ya yi sannan ya ce promise za ki yi karatu sosai, ni kuma zan baki mamaki a rayuwarki. Murmushi ne cike da farin ciki na gyaɗa mishi kai na ce I promise in dai ba za ka min faɗa ba. Zaro wata 'yar ƙaramar akwati ya yi ya buɗe tare da ciro wani sarƙa ya saka min a wuyana ya ce kin san kuɗin wannan sarƙar? To ki riƙe shi sosai ina son ki yi karatu Ummu na Aisha. Riƙe sarƙar ne na ce an hana mu saka sarƙa. Za a ƙwace amma zan riƙe shi sosai kamar yadda zan yi karatu. Miƙewa ya ce zai tafi, ina ganin ya shiga mota ni ma na wuce class. Shigowar ya Nadim Shira ya sa ni mai da hankali a karatu. Duk sati yana makarantar, duk karatun da muka yi sai ya min bitar su, kuma abin mamaki zamana a makarantar babu mai shiga harkata ko don sati na biyu ne ana neman na uku. Ɗakin mu akwai mates ɗita guda uku sai senior huɗu. Jimilla mu takwas kenan. Ban san laifin da muka yi ba bayan an tashi makaranta 'yan aji shida suka kama mu suka zane mu tas. Ban yi kuka ba amma kuma sai na ɗauki fansa don ba na yafiya. Kallon 'yan uwana da muka ci duka da su suke kuka amma ni ko a jikina. Sulalewa ne na bar hostel ɗin na miƙe cikin dajin makarantar, tafiya mai nisa ne na samo karara. Na jiyo abuna ko tsoro babu a raina. Ko da na samu ɗalibai a zazzaune ana hirar irin muguntar da senior suke, sai ban ji komi ba. Tun a lokacin na ɗibi ruwan wanka da na sallah, na sami yaran da muke ɗaki ɗaya na ce kowa ta je ta ɗibo ruwan wankanta don gobe babu ruwa. Kallo na suka yi cikin rainin hankali, ban damu ba na zauna sai da yamma ya muka tafi Islamiyya. Muna dawowa muka tafi evening lesson. Bayan magariba muka wuce gurin cin abinci da ke akwai mugun ƙuduri a raina. Ban ci abincin ba na tashi. Borehole ɗinmu dama ya lalace, a rijiya ake ɗiban ruwa. Gugar na je na zuba karara a ciki, sauran na bi ɗakunan su na zuba musu a cikin bokatayensu. Na wuce abuna na dawo ɗakinmu kamar mayya. Na zauna tare da buɗe book ɗina ina karatu, can sai ga ɗalibai sun dawo. Bayan sallar isha na kwanta sai barci. A salatin farko na je na yi wanka na na dawo na shafa mai na kwanta, lokacin sallah na yi na miƙe na yi. Dama da alwalata. Can na ji an fara layin ɗiban ruwa. Senior suka gama ɗiba sannan kowacce ta je ta ɗauko towel ɗinta wanda ya sha barbaɗan karara. Suka nufi banɗaki suna sosa jiki sama-sama. Ai ko kafin su shiga wanka komi ya lalace domin ƙaiƙayi har a ruwan da suka watsa. Sai ku ga ƙatuwar budurwa tana birgima a ƙasa. Shiryawa ne na fita abuna ko kallo ba su ishe ni ba na nufi gurin cin abinci. Ranar da yawan ɗalibai ba su yi wanka ba har da 'yan ɗakinmu da muka dawo. Bayan an tashi aka sake zuwa za a zane mu. Dan an yi tunanin jiniyo ne suka yi hakan. Har an sa wasu ja da gwiwa na miƙe tsaye na ce ni ce na zuba muku kara a cikin bokiti da towel. Matuƙar kuka ci gaba da zalunci ni ma ba zan fasa ba, don haka ni ɗaya zan amshi hukuncinku. Sauran su je ɗakinsu. Kamar mayu haka suka yo kaina, ni ko ɗar ban ji ba. Bulalar hannu suka taho da shi duk suka rufa min da duka. Ban ji na yi kuka ba kuma ban durƙusa ba. Suna gamawa suka ce na yi tsallen kwaɗo, nan ne kam sai da na yi kuka da ƙyar suka bar ni da taimakon matron ɗinmu. Ina miƙewa na ce musu wallahi kun ci bashi sai kun biya. Ko da muka koma zama ne na ci kuka kamar zan cire idanuna. 'Yan ɗakinmu sai rarrashi na suke, da dare ƙafana ya hana ni barci. Tashi ne na ɗauki farin zanin gado na buɗe. Na faɗe fuskata da farin hoda, bakina na lafta jan baki. Na nufi ɗakunan kwanansu, dama mutane biyar ne, kafin na tafi na samu ƙaton itace na na tafi da shi. Senior Divana ita ce na fara da ita inda na ɗauki ƙaton itace na na maka mata a gwiwarta. Ta farka da ihu, na saka hannuna a bakina na ce shiru. Duk wanda ya farka ya gani da farin kaya komawa yake. Sai da na make mata ƙafa na fice zuwa ɗakin su Senior Karima, ita ma na mata. Yasin duk sai da na buge musu gwiwoyinsu na dawo ɗaki na kwanta. Bayan na antaya kashedi da kar su kuma taɓa ni don aljana ce ta zo ɗaukar fansa. Ina shiga ɗakinmu na ga 'yan ciki duk sun miƙe a tsorace cikin tashin hankali Matron ta ce ke ce kika sake zuwa ko?
Me yasa baki da haƙuri? Ajiye, je ki kwanta, ni ma na gaji. Iya, je ki kwanta, ni ma na gaji. Haka na ce mata, sauran na kalle su na ce saura wata ta yi gigin magana ya sun gobe za ta rasa kayan zuwa aji. Washe gari kuwa aka tashi da labarin aljanar Aisha Gumau ta ɗaukar mata fansa. Wow! Lokaci guda na zama sele. Ranar Asabar ya Nadim ya zo na bashi labarin abin da ya faru. Dariya ya yi sannan ya ɗaura min da nasiha. Sosai ya Nadim ya ɗauke min kewar 'yan gida. Sai dai ina yawan tunawa da Yadikko da awakina. Ina cika wata ɗaya aka zo mana visiting. Na so ya Nadim su haɗu da ya Najib da Yadikko na Hafsat mama. Hafsat mama don mugunta Mahir ko ya zo ni ma ban damu ba, amma bai zo ba har suka tafi. Can yamma sai gashi fushi na tura mishi bakina tare da kau da kaina kamar zan yi kuka. Dawowa gabana yayi ya riƙe kunnen shi har da min alamar tsallen kwaɗo. Dariya ne na faɗa a jikin shi na ce ya Dikko na ta zo ita da ya Najib, Hafsat da ya Ammar shine ka ƙi zuwa ko? Ɗago ni yayi yana murmushi muka zauna, kayan da su ya Najib suka kawo mu na ɗauko na saka a gaban shi na ce gashi ka ci ka kuma tafi da wanda kake so. Jan hanci na yayi yana dariya ya ce wannan dambun mama ce ta yi, sai miyar can ya Dikko ta yi miki, waccan kuma kayan chocolate Najib ya saya miki ko? Ina na ya Mahir? Tura baki na ce ko ya kawo min ba zan amsa ba, dan ba zan ci abin hannun shi ba sabida me? Ya tambaye ni. Sake tura baki na cike da ƙiriniya na ce ba na son shi mana. Lumshe idanun shi ya buɗe a hankali ya sauke a kaina sai na lura da sun yi ja. Har eyeballs ɗin shi sun tara ruwa. Ka yi haƙuri, ai kai kana da kirki. Murmushi ya sannan ya riƙo hannuna ya ce don soyayyar da wani zai nuna miki. Duk soyayyar da wani zai nuna miki to bayan wanda Mahir zai nuna miki ne. Lokacin da Yadikko ta ɗauke ki shi ya ba da shawarar a sa miki sunan gwaggon shi sannan shi tsira mishi ido na yi don ban fahimci komi ba. Ɓata fuska na yi sannan na ce ni dai ka daina min maganar shi, kaina yana yin ciwo. Miƙewa ya wuce gurin motar shi ya ciro min ƙatuwar teddy sak irin wacce ya Najib ya saya min. Da gudu na je na amshe ta ina daka tsalle. Jingina ne da jikin motar, shi kaɗai ya san yadda yake ji da zarar ya ga ina farin ciki. Sake buɗe motar yayi ya fito min da kayan da ya kawo min sannan ya kira wasu 'yan mata ya ba su kuɗi suka kwashe min har hostel. Da ƙyar muka rabu don shirme ne ta mishi ƙarshe aka rabu da kuka. Sannu sannu bayana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Har mun kusan hutun farko wanda za mu samu a cikin Disamba murna kamar na yi hauka. Ranar da muka fara revision kowa ya san ina murna. Tsabar farin ciki sai da na bi ɗakunan ɗalibai na razana. Kai muna fara test na ga point ɗina yana ja sosai. Sai na fara rayawa a raina dole ne Mahir ya sakar min kurwa. Da muka gama test ya Nadim ya zo na kai mishi ya gani sai da ya min ƙatuwar kyauta. Ya ce idan kika yi na farko zan saka Ammar ya kai ki Yankari. Zaro ido na yi sannan na fashe da dariya ina murna. Bayan mun yi tafiya sai ga wasu senior suka zo za su ƙwace min kayan. Bayan tafiyar shi wasu senior suka zo za su ƙwace min kayan da ya bani. Kallon su ne cikin dariya na ce wannan kayan nawa ne. Duk wacce ta ci sunanta gawa. Ina gama faɗar haka na wuce abuna ina dariya. Cikin nasara muka gama exam nan na bi na buwayi kowa har da senior babu wanda ya iya magana sai da muka gama exam. Na samu buɗe abin da ya Nadim ya kawo min. Ɗan kunne da sarƙa da zoben su mai kyau. Ranar hutu kuwa ya Ammar ne ya zo ɗauka ta haka muka tafi. Dama 'yan ɗakin mu ban saba da kowa ba, dan ba magana nake musu ba. Ga shi ya Nadim bai sake zuwa ba haka muka tafi jikina babu daɗi. Muna isa gida aka baje min abinci da kayan maƙulashe a Dikko da mama. Haka na ci na sha sannan na kwanta na huce. Wannan karan babu Mahir haka na sha hutuna sannan aka min sayayya da muka koma aka maida ni. Wanda nake cike da ɗauki da murna. Yaya, dama kan maganar su Sailuba ne na ga har yanzu ba ku sake magana ba. Shiru Hajiya Saddiƙa tai tana jiran abin da Alhaji Imran Gumau zai ce. I Saddiƙa ina sane da komi, so nake yi yaran su gama karatu ne sai a yi komai a nitse to shi kenan Allah ya nuna mana lokacin. Ta ce amin. Suka ɗauko wani hirar na daban. Bayan shekara 3 da wata 6 wanda ya bani damar kaiwa 4, shirme da shiririta ya fita a rayuwata sai dai bani da haƙuri ne har yanzu. Fansa kuwa sai dai in ba a taɓa ni ba. Tsakanina da ya Nadim ba a magana sai dai ba kowane lokaci yake zuwar min ba.
Akwai lokacin da ya Mahir ya zo kamar mai ɗaukar wuta. Kamar mai ɗaukar wuta. Dama ni ma ban gayyato shi ba sai da na gama ɓata masa lokaci na je inda ya Nadim yake zama. Idan ya zo, na ce ga ni malam. Kallo ɗaya min ya taɓe baki tare da kau da kai. Da na gaji ni kuwa na juya abuna ban kuma cewa ƙala ba. Haka kawai zai zo ya baza min mulki. Ina dab da shiga aji huɗu mamaki ne ya kama shi. Lallai kuwa ya ce a ran shi. Duk wani alamar girma ya bayyana a jikina don ni ma na zama lady. Sai dai abu guda ɗaya shine cikon girman ya ƙi zuwa, wato cycle. Dan 'yan ɗakinmu mai suna Nasiba ta fara har Zara da Raliya, ni kuwa har lokacin shiru. Wata Juma'a mun fito class kenan ciwon ciki ya fara damuna da mara, da ƙyar na isa ɗakinmu. Na kwanta a nan abu ya ci ƙarfina tun ina yi cikin nutsuwa har na fita hayyacina. Kafin a ce an kai ni asibitin makaranta na suma a ɗumauce aka kai ni inda aka sa min drip da allurai. Ban farka ba sai cikin dare. Da sabon ciwon ciki sosai nake jin abin, dole aka kira shugaban makarantar. Ya kira ya Najib ya faɗa mishi. Allurar barci ya ce a min. Washegari ina barci sai farkawa na yi na gansu shi da ya Mahir. Har lokacin da sauran ciwon. Sannu Umma Aisha, ina ke miki ciwo? Ƙwallon da nake adana su ne suka sauko. Na ce ciki da bayana da dalla ya isa haka sai ka ce ba mace ba. A hakan za ki haihu? Kuka na saka tare da kau da kaina, miƙewa ya tattaro kayan aikin da suka zo da shi. Ya Najib ya fita. Buɗe ciki na ya ɗiga min gel ya shiga min scanning. Yana gamawa ya kashe komi ya wurga min tissue. Gogewa ne bai tambaye ni ba, ni ma kuma ban ce komi ba. Fita ya yi ban gan shi ba sai bayan wani lokaci sai ga su tare da allura. Ya yi min tare da wasu magani sannan ya fita. Miƙewa ne na ji ni kamar na tsula fitsari. Kallon ya Najib ne na ce ina son zagawa. Miƙar da ni na zauna. Sako ƙafata ne ina kallon zanin gadon, jini ne malala, da sauri na koma kai na fashe da kuka ina yarfa hannu. Ruɗewa ya Najib yayi yana tambaya ta, kasa magana ne ina leƙa inda na tsaya. Leƙawa yayi ya ga ɗigon jini. Sai kunya ta kama shi, ni ma kwanciya ne na rufe idanuna ina kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.